Assalamu alaikum. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Bahaushiya wanda mai dambu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin. Littafin Bahaushiya babi na 68. Kallon shi na yi tare da ture shi da sauri na isa gurin window ina leƙe-leƙe. Ya dai 'yan mata? Jiyawa ne a shakwaɓe na kwaɓa fuska na ce not. Rungume ne yayi tare da cewa, to meye kuma? Ni fa ke fa me? Yana mai tsare da idanun shi. Ina son ka. Kura min ido yayi ya kai hannun shi kan cinyata zuwa bambam ɗina yana mamaki na. Me too Husna, ina son ki sosai, ina ke ce rayuwata. Kifa kan shi tare da cewa, ina iya haƙura da komai don ci gaban ki Husna, soyayya ta da ke gaskiya ce domin har yanzu ke ɗin wani sashi ne na rayuwata. Kwantar da kaina ne a kirjina ina sake murmushi. Ina son ka sosai kuma zan ci gaba da son ka har ƙarshen rayuwata. Jan hannun shi ne wani muka nufi ban ɗaki. A nan mun jima a cikin ban ɗaki kafin muka fito. Shiryawa muka yi, shi ya ci gaba da aikin shi, ni kuma na shiga kicin na fara shirya mana abincin da za mu ci. Ina cikin haɗa coconut rice sai pepper meat. Ina cikin aikin da har na kusan gamawa na ji sallamar Siyama. Fitowa ne a hankali na gansu tare da Na'ila. Tsakarka ta kalle ni kawai sai na sha jinin jikina, sai na share kai na ci gaba da sauraron Siyama. Wani irin kallo take min, share kallon na yi na wuce ɗauko mata aikan da momi ta turo su. Kai sai na ji ta fashe da dariya, ban kula ta ba na yi tafiya ta. Ina ɗauko musu, "Wow baby, so sweet. Baby fuck me crazy." Abinda na ji kenan na fitowa daga wayarsa domin ta zo ta tsaya min a daidai ƙofar ɗakina da ajiyar Ummi yake. In dai har na sake a midiya sai ki san bayanin yi. Kai hannuna na yi zan ƙwace wayar ta dawo da shi ba wani yawun tsoro ne ya kama ni. Wai me na miki ne haka? Me na tsare miki da kike son bata min suna? Dan Allah ki ƙyale niki bar min mijina. Baya son damuwa, ba dan ina tsoron ki ba sai dai dan darajar aure na. Dariya ta yi sannan ta saka hannu ta amshi kayan hannuna ta yi tafiyar ta. Ɗakin shi ta je, na tsaya na rasa yadda zan mishi bayani. Na saka mishi kuka tare da fadawa jikin shi. Kuka nake sosai tsabar tashin hankali. Kai abin da na iya faɗa na ila amma kuka ya hana ni magana. Me ta yi miki? Na kasa ce mishi komai sai kuka kai. Fita zai yi na riƙe shi. Kar ka je, zan yi mata magana, na faɗa mishi ina mai rintsa idanuna. Dawowa ya rungume ni ina kuka a ƙirjin shi. Duk yadda ya so na yi magana na ki cewa komai. Haɗiye kukan na yi na fito na ƙarasa aiki na ina kukan saboda duk abin da muka yi ta naɗe tas, na san halin shi. Tsaf zai iya mata abin da ba shi ne ba. Yadda na fahimce ta so take ta min wulakanci, nan kuwa Allah ya fi ta. Haka na wani har da ni bayan da kuzari. Jan wayata na yi zan duba The Ladies Forum da group ɗin Khadija Candy don akwai wasu book guda biyu nake son su. Ɗaya Ummu Nemra, ɗaya kuma Nani. Wani group na gani a raina in ce yaushe aka saka ni a wannan group ɗin tunda ba na joining group. Tun ranar da Mam Abdul da Aisha Farida na group ɗin The Ladies Forum suka yi bayani akan joining group tsoro ya shige ni. Sukan group ɗin na gani an rubuta da manyan harafi Paradise Hot Ladies. Kamar an ce na buɗe na ga an sa only admin can send message. Abinda na fara gani shine sticker da na bajina sai joystick. Kafin na yi yunkurin wani abu WhatsApp ɗin ya daina aiki baki ɗaya. A ƙwadina na shiga gyara WhatsApp ɗin ya ƙi yi wa. Ɗakin shi na zo na same shi yana duba Alƙur'ani mai fassara da Turanci. Durƙusa ne a gaban shi na ɗaura kaina akan cinyar shi ina ƙoƙarin riƙe hawaye na domin su iya ji. Ya ajiye Alƙur'anin ya ɗago ni. Mika mishi wayar na ya duba. An yi hacking ɗinki ne, kawo na gani. Sai da ya gama duba min sannan ya shigar da saƙon da ya ga kamar ana buƙatar sannan ya kalle ni. Bayan ya haɗa da kwamfuta ɗin shi da wayar yana duba ya ga location ɗin biyu ne. Ɗaya Zaria ABU staff quarters, na ɗaya cikin gidan nan. Akwai abin da yake yi. Sai ya yi dariya sannan ya ce, ‘yan mata tashi ki je, ina son tuwo miyar kuɓewa. Kallon shi ne hawaye na zuba sosai na ce, bi baka damu da halin da naka ciki ba ne? Dariya yi tare da ɗaga min shoulder duka na kai mishi kafin na fita. Dan fuskar shi ya sake sosai alamun babu matsala. Haka na fita na shiga haɗa mishi abincin hawaye na zubo min. Ina gama na kai har ɗakin mutumin nan babu abin da ya dame shi da kuka. Haka ya sa ni a gaba muka ci abincin. Yana gama ya ce shi da sai ya yi linkaya kuka. Na sa mishi wiwi tare da riƙe windows da sake labulaye. Dariya ya yi ta min. Sai da ya gurze ni sosai kamar mai tun ina ƙorafi har na haƙura. Yana yi yana gaya.
Min abin da na ɓoye mishi. Kuka na saka ina ce mishi, to ya zan yi, kana gani dai. Rufe min baki yayi da nashi, sannan ya ƙyale ni, sannan ya ce, me yasa da kika ga an leƙo mu baki min magana ba, sannan kika yi shiru? Kalli abin da aka turo bayan na gyara kan intanet ɗinki, na san wace ce. Duba ki ga abin da yasa na hukunta ki kenan. Gobe idan wani abu ya taso ki yi ƙoƙarin ɓoye min. Cin da zan miki tuwo ma albarka. Dubi wasu ƙananan idanunki, kin ɓata min rai over. Hotuna ne aka ɗauki fuskar, sauran jikin kan ba nawa ba ne aka ɗauka da wasu bidiyos guda biyu da goma. An yi editing amma babu asalin wancan bidiyon. Wanka muka yi sannan ya taya ni na sa kaya muka nufi cikin gidan. Ya kira na Ila ya binciken duniyan nan, babu bidiyon, babu dalilin shi. Don haka ya tattara komi ya watsa gefe. Da yake hutun shi bai kare ba, sai muka ci gaba da zama har muka tafi na Rabi. Kwanan mu 10 muka juyo gida, inda muka yada zango a Gembu. Zuwa na na farko kai garin akwai sanyi, wani sanyi ne mai mungun daɗi da shiga gari. Ai kuwa Sadiq ya ce bai san zancen ba. Nan ya shiga addabar rayuwata da famfin, duk yadda na so guduwa sai ya ritsa ni. Garin yayi min, amma ba zan yarda mu ci gaba da zama ba don halittar mijina sabanta kanta sake ina dalili. Tuni na dame shi muka dawo gida. Tunda muka dawo nake jin gajiya, don haka na watsa ruwa domin daga cikin gida ake kawo mana abincin kafin na fara. Ina zaune shiru dan baya gari, ya tafi Abuja. Kai kamar an ce na duba wayata sai ga sako. Ina gane lambar na Ila ne, ban buɗe ba, na duba sannan na yi wucewa ta. Haka za ta turo min sako ban taɓa damun kaina ba sai wanda ta turo min. Wani malami ne ya yi maki aiki haka da Sadiq bai kula wata ya mace sai ke. Murmushi na yi sannan na maida mata da saƙon. Ai mace in ta cika mace, namiji bai isa ta yi mishi tallar kanta ba, kimar ta da darajar ta sun wadatar. Dariya ta turo min tare da cewa Allah na ga dai shi ma samun sauran wani ƙato ya ko ƙarya ne. Wannan saƙon ya hana ni barci, amma ganin kar ta yi tunanin cin nasara a kaina na tura mata da cewa gaskiya kam, amma kin ga shi da ya san sauran wani ne, baki ga yadda yake ihu ba. Ya ji daɗi ga ɗumi ga ruwan daɗi. Kin san ba kowace ƙasar ke da irin namu siffar ba. Wasu saboda rashin zuciya da gidan ubansu suke makalewa a gidan samarika, ƙarshe su mai da kansu jakuna kan wata, kin fahimta. Daga haka na yi blocking ɗin yar banza. Na san yanzu tana can tana jin ciwon abin da na gaya mata. Kira na ta yi na katse na sanya ta a blacklist. Duk yadda ta kai da son rashin kunya na rufe gurin, dole ta haƙura ta kuma ci gaba da ganina. Sai dai muna haɗuwa a cikin gidan za ta yi ta habaici, gashi bata iya ba. Su ɗaya na gaya mata magana a gaban Ummi ta gama zagi na kenan. Na gaya mata maganar da ya dame ta, domin ce min ta yi karuwai da iya riƙe namiji. Eh, musamman idan mun taɓa harka da tsohon wata, dole ka iya riƙe miji. Sorry, to mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.